14 daga cikin ƙa'idodin rayuwa da zamantakewa tsakanin al'umma, yana da gaske abin da yake muhimmi sosai, rishin mantawa da alherin ɗan uwanka. Idan muna raye mu da kai, kana mini alheri ina maka, kana mini ina maka, kana mini ina maka, yanzu sai aka zo wata rana sai nema kuskure, to a nan ne za a gane kai mutumin kirki ne ko na banza. Tunda a lokacin da ni nake ma alheri, kai ma kana yi min, yanzu nan ramuwa ce muke mu juna kawai. To amma yanzu yaushe ne zan fahimci cewa kai ɗan halaka ne? Yaushe zan fahimci cewa kai mutumin kirki ne da gaske? Shine in nema kuskure, alheran da nema a baya sai ka tuno da su. Wane dai abin nan da ya ba daidai ba ne, ya min kuskure. Mai yiwuwa akwai abin da bata ma kai ka gaya min shi ba, kawai dakiya za ka yi ka bari ya wuce haka. Saboda me? Saboda girman alherin da nema a baya. Wani lokaci kuma in abun ya yi muni ko ya cancanci magana, za ka yi min magana don kada in sake, amma ba don ka yanke da ni ba. Don wallahi duk in ɗabi'ar ka shine duk in an yi malahi yankewa kake ko, to duk duniya sai ka yanke da kowa. Dan ni dai ban ga wani mutumin da za ka rayu da shi ba a dai wannan duniyar tamu, musamman wannan zamanin namu, wanda ba zai baka laifi babu shi. Kenan da ƙarshen mi za ka yi? Za ka yanke, ba za ka yi alaƙa da kowa ba. Ko mace kuma ba za ka yi zama da kowace mace ba duniya. Dan sai ka gama bata kuɗin kayan miya, ka gama bata kuɗin cehone, ka gama daɗaɗa mata murya, ka gama komai, ka biya kuɗin wuta, ka biya kuɗin ruwa, da mari sai ta shuka ba tsiya. Kuma dole ka kalle ta. To ga an ce kai ba ai malahi, mi zai faru? Gobe da sai ta yi gidansu kenan ko? To shi kenan za ka auro wata, to kuma za ta yi ma irin wannan. Na taɓa ba ku kissar wani malaminmu da na sha mai baki yana tafsiri, sai ya taɓo irin waɗannan matsaloli na sakin aure. A cikin majalisin sai wani dattijo ya ɗaga hannu ya ce ya auri mata 13 ne ko 14 a rayuwar shi. Ya ce kuma kam ta farkon nan da ya fara saki, ya ce duk ta yi su kuma. Ya ce kuma malam, ya ce daga baya ne ya fahimci dukkan saboda abu guda ne yake sakin su, kuma matsalar daga ɓangaren shi ne. Kaga an riga yi aikin gama ya gama. Da haka yan uwa musulmai, kada ya zamanto laihi yana ruhe maka alherin mutum. Wannan ba halacci ba ne. Allah fa da yake bayani akan ma'aurata, yana bayanin dokokin zamantakewa aure a Suratul Baqara da sabanin da ake samu tsakanin mata da miji. A cikin bayanin sai Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, falala da alherin da ta gudana tsakaninku kada ku manta.